Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. ‘Yan uwan Almustapha sun yaba ƙwarai da irin ƙarancin da aka yi musu da suka zo, don kusan duk abin da suka yi mana da muka je, Hajiya Umma ta sa muka yi musu ninkin ba ninkin. A gaskiya abin ba a cewa komai a lokacin. A gurin wannan bikin 'yan uwanmu ke cewa wai a haɗa Mariya aure da Salim. Ban ɓoye ba na nuna musu cewa hakan ba zai yiwu ba sam, saboda ko na san cewa halinsu ba zai haɗu ba, za a ɓata goma ɗaya bai gyaru ba. Sanin shi Salim na fi kowa sanin yana da budurwar da suka daɗe tare tun muna karatu a Madina. Ana gobe za a wuce da amarya ƙasar Sudan inda za su ɗan kwana biyu kafin su wuce Saudiyya. Muka wayi gari cikin tashin hankali, don duk mun haɗa kayan tafiyarmu duk da Sharif ya ce ba zan koma Sudan ba, don tafiyar ya yi min yawa hakan. Sai ga shi mun wayi gari cikin tashin hankali an yi sallar asuba lafiya da Hajiya tsohuwa, inda take zaune tana lazumi sai Allah ya karɓi ranta a gurin. Ba wanda ya san da hakan sai lokacin da wata jikarta ta shigo gurinta amsar kuɗin ƙosai da ake mata sadaka duk safiya. Ta yi magana ta ji shiru, tana kai hannunta ta ga ta faɗi gefe sai ta sa ihu kawai. Cikin tashin hankali lokacin ina dama ma Abba Zanna madara ya sha, na ji wannan ihun tashin hankalin. Sharif wanda ya fito wanka a lokacin yana tsane ruwa a kan shi. Jin ihun ya sa shi saurin sa rigar shi ya waje cikin tashin hankali. Ɗauko yaron ne ni ma muka yo waje inda yarinyar ke ta tsala ihu tana nuna falon Hajiya tsohuwa da hannu. Cikin sauri ya faɗa ɗakin Hajiya tana kwance da ta faɗi har yanzu. Da sauri ya isa gurinta yana jijjiga ta ko zai ga hannunta. Amma ya ga hannunta ya biyo shi sharkaf. Salati ya sa a lokacin yana mai zub da hawaye cikin tashin hankali. Ina kawowa na ga Sharif duƙe a gaban Hajiya da ke kwance ba shiri na je na ja da baya cikin tashin hankali. Wayar Sharif na ɗauko lambar Bashir na fara kira sai na Shehi. Ba tare da ɓata lokaci ba sai ga su cikin gidan hankali a tashe. Duk wanda ya zo sai ya tabbatar da cewa ai Hajiya tsohuwa lokaci ya yi. Shehi ne da kanshi ya kira wayar Abba da ke Maiduguri ya shaida mai abin da ake ciki. Kafin wani lokaci gida ya cika fam da 'yan uwa da abokan arziki. An ɗan jinkirta ma Abban su Sharif don ya zo ya ga gawar mahaifiyar tasu shi da wasu 'yan uwansu daga Maiduguri. Kullu nafsin za'iqatul maut, yau muna kallon cikin tashin hankali da kuma jimami aka wuce da Hajiya tsohuwa makwancinta. Dole aka jinkirta tafiya da Amal wacce ta ci kukan rashin kaka ta gari da suka yi. Duk shekarun da na da Sharif wannan ne karo na biyu da na ga yana zub da hawaye a rayuwar shi. Duk da na san cewa ba ƙaramin rashi ya yi ba na mutuwar Hajiya, amma kuma hawayen da na ga yana yi ya sa na ƙara gaskata mugun shaƙuwar da ke tsakanin shi da 'yar tsohuwar mai mutunci ga zumunci da sanin ya kamata. Abba Zanna ya ce lallai dai a wuce da Amal washegari tunda ko an tsaya ba wai dawowa Hajiya za ta yi ba. Amal na kuka mu ma muna kuka kamar ba za mu ƙara haɗuwa ba aka wuce da ita tare da 'yan rakiyarta duk da Abba ya hana a tafi da yawa daga nan. Su Hajiya Umma da Salimat suna cikin 'yan tafiya tare da Mariyata. Sai da aka yi sadakar uku sannan muka fara shirin komawa Saudiyya. Inna kan ta ce a tafau ita ba za ta koma tare da mu ba dama zaman can ya ishe ta. Ta ce a ce mutum kullum yana zaune baya aikin komai sai dai a yi mai duk abin da yake so gaskiya ba za ta iya wannan rayuwar ba ita kan. Ganin cewa Inna ta matsa ya sa Shehi ya ce wa Sharif ya sa a maida ita gida. Ban ji daɗin haka ba gaskiya, na so a ce Inna ta yi haƙuri mun koma har lokacin da zan haihu. Amma sam ta ƙi yarda. Hakan ya sa muka ɗan ɗaga tafiyar mu don mu kai ta gida tukun. Wannan karan na samu taron arziki gurin mutanen garin Dogon Daji sosai. Da kaina na tafi gidan mai gari ba tare da sanin kowa ba. Na kai mai kukan matsalata don ina son in koma tare da mama mai ɗakin shi. Sam bai ji daɗin yadda Inna ta ƙi yarda ta zauna da mu ba a can ya ce mata ai an bar wannan kunyar da take yi yanzu. Yanzu ko da gidan 'yar farinta ne tana iya zuwa ta zauna tare da su balle ni da nake 'yarta ta biyu gurin haihuwa. Hakan ya sa muka dawo tare da mama matar mai gari sai Tumba wacce ta leƙa mana da ita za mu tafi wacce ta liƙe mana da ita za mu tafi ƙasar cewa dama bata taɓa haihuwa ba kuma mijinta ya daɗe da rasuwa. Mun dawo lafiya Saudiyya komai ya ci gaba kamar yadda muka saba a da.
Mariya za ta ci gaba da karatunta a nan amma sai bayan na haihu. Har zuwa yanzu Sharif bai warware ba daga rasuwar Hajiya Tsohuwa da muka yi. Abin ya buge shi sosai don har da 'yan rama sai da ya yi. Yau ina ɗakina ina barci na hankali kwance saboda yaran suna can gurin su mama tun da safe. A cikin barci na dinga jin murya sama-sama, muryar da sam ban yi zaton jin shi ba a lokacin. A cikin ƙarfin hali na buɗe idona don in tabbatar in ba mafarki nake yi ba. Hajiya Mama ce tsaye a kaina ta yi murtuk da fuskarta da ya fara tsufa a lokacin. Muna haɗa ido ta watso min harara tana cewa saboda samun guri da kika yi shine wai har za ki ba da dokar cewa kada a tashe ki idan kin kwanta. Kamar ban ji ta ba na yi ƙoƙarin saukowa daga saman gadon duk da nauyin da na yi. Hakan bai hana ni kaiwa har ƙasa ba ina gaishe ta. Ita ma yi ta yi kamar bata ji ni ba sai cewa da ta min. Samun wurin har ya kai an fara tara mai yara kamar haihuwar ɓera a gida don kawai an samu dukiyar banza ana son a mamaye guri. Kaina yana duƙe a ƙasa zuciyata tana faɗa min in mayar mata da amsar maganarta. Tunda ba mutuniyar arziki ba ce ita. Sai da na yaƙi zuciyata sosai na yi mata ɗan murmushi mai nuna alamar sam ban ji zafin maganarta ba. Na ce cikin murmushi, "Mama, wannan ai ra'ayin mai gidan ne haka. Dan ya fi son ya ga kowane lokaci gidan shi na albarka wai." Na miƙe daidai lokacin da nake faɗin maganata ta ƙarshe, hanyar fita ɗakin na nufa ba tare da na kalle ta ba. Na bar mata ɗakin nawa, dan in har na tsaya muka ci gaba da maganar ba za a kwashe ta daɗi ba. Falo na sauko da ƙyar duk da ƙafata sun min nauyi sosai, da ƙyar nake taka su a lokacin. Abba na gani zaune saman ɗaya daga cikin kujerun falon namu. Duk ya ɗan rame da alamar bai da isasshiyar lafiya a jikin shi. Cikin sauri na isa inda yake zaune ina ƙoƙarin rusunawa don in gaida shi. Shi ma cikin sauri yake faɗin, "A'a a'a Fatima, zauna abinki kawai, mun same ku lafiya dai ko?" Na mayar mai cikin ladabi da lafiya ƙalau. Ya ce ga mu mun zo kuma ashe mai gidan ya yi tafiya. Cikin mamaki na ce bai san da zuwanku ba ne ko Abba? Ya ɗan kurɓi ruwan tare da haɗe wani magani da ya ɓallo daga gidan shi ya ce a'a, tafiyar tamu zuwa jiya da yau ne muka shirya shi. Dan dama US zan tafi ganin likitana na can, sai kuma shawara ya sake akan mu zo nan kawai. Sai da na tabbatar da duk wani abin da za a tanadar musu na ci da buƙata an kawo musu. Dan da kaina na faɗa kicin ɗin don haɗa musu. Ko kallon Hajiya Mama ban ƙara yi ba tun fitowar mu ɗaki. Dr. Kamal na kira ba tare da na shaida wa Sharif ba, wanda na san cewa yanzu ma ko da za mu kira shi ba za mu same shi ba ma. Doctor ya iso cikin wani ɗan lokaci da ba mai tsawo ba. Sun gaisa da Abba da kuma tambayar su gajiyar hanya. Tashi ne don in ba su guri saboda doctor ya gana da su. Inda nake zaune Mariya ta fito cikin kwalliyarta kamar wacce za ta unguwa. Kujerar da nake zaune ta zo ta zauna a gefen hannun kujerar ta ɗan rankwaɓo tana ƙoƙarin ɗaukar hoto da wayarta. Ture ta na kama yi ina faɗin wallahi Mariya zan ɓata miki rai fa. Doctor na tsaye daga ƙofar ɗakin da ya fito yana mana kallo cikin murmushi. Ni na fara ganin shi inda yake tsaye na ce mata ta duba ga doctor yana kallon mu fa. Ƙarasowa ya samu ɗaya daga cikin kujerar inda muke zaune. Miƙewa ta ta ɗauko mai abin sha ta kai mai har inda yake zaune. Magana muke yi da shi amma hankalin shi na gurin Mariya wacce ke duke tana zuba mai drinks a cup. Tana gamawa ta miƙe tana faɗin anty zan tafi gurin su mama. Ta wuce abinta. Tana ɓacewa sai na ji wani irin ajiyar zuciya ya waigo yana mai shafar kanshi. Daidai lokacin da ya kwankwaɗi drinks ɗin da ya ajiye a Daidai lokacin da ya kwankwaɗi drinks ɗin da ya ajiye a cup ɗin saman stool ɗin ya ce min Fatima ki bani wannan ƙanwar taki mana please. Jin maganar ne kamar a mafarki don ban taɓa zaton mutum kamar Dr. Kamal har zai tsaya ya ce wai yana son Mariya ba. Kamar ya san abin da nake tunani sai ji na ya katse ni da faɗin ko na mata tsufa ko Fatima. Murmushi na yi na ce mai a'a ni ban ce ba. Ai ga ta nan ga ka sai ku shirya a tsakaninku ni ba magana ta ba ce. Ido ya ɗan tsira min don ya tabbatar da magana ta ko da gaske ne. Can ya miƙe yana faɗin shi kenan insha Allahu zan gwada sa'a ta in gani. Amma sai kin bani lambar ta don in fara ta nan in gani. Ina dariya na fara karanto mai lambar nata yana loading a wayar shi. Ya yi min sallama tare da faɗa min gobe insha Allahu za a kawo Abba asibitinsu. Godiya sosai ne mai akan zuwan da ya cikin lokaci ya ce haba ai ni ma mahaifina ne. Sai bayan da muka yi sallar magriba na koma shiyar da su Abba suke don mu ƙara gaisawa da su. Cikin ladabi na gaishe su amma sai Abba ne kawai ya karɓa min gaisuwar tawa a lokacin. Jin shirin da ya yi mama bata karɓa ba ya sa Abba faɗin ana gaishe ki fa.
Sai cewa ta yi ai na karɓa ko in dai kuwa zan ma 'yar mulkin ko akwai inda yadda zan yi wa 'yar mulkin taku ba. Murmushi ne kawai don dama na san cewa za a rina. Don tun da na shigo ɗakin take watso min harara. Na ƙara yi wa Abba bayani akan yadda Dr. Kamal ya min na cewa tun da safe kada ya karya a kai shi asibiti don awo. Cikin murya kamar mai masifa mama ta ce ba ya riga ya mana bayani ba ko aiko ki ki ƙara faɗa mana. Abba ne ya tare da faɗin na gode kin ji Fatima, Allah ya miki albarka ke da zuri'arki. Na amsa da faɗin amin Abba na gode Allah ya baka lafiya. Ya ɗan murmushi ya gyara daga kishingiɗar da ya kaɗan ya ce kai ya Fatima Allah dai ya kyauta kawai kin ji. Daga haka bayan amin ɗin da na ce na miƙe jiki ba ƙwari na bar ɗakin ina mai musu sai da safe. Wayar Sharif ne yake kira na a lokacin bayan mun gaisa ne nake shaida mai zuwan su Abba. Har ya so ya tayar da hankalin shi sai nake shaida mai cewa ai Dr. Kamal ya zo duba shi ɗazun nan. Ya ji daɗin hakan sosai don har da godiya ya so ya min na ce mai ba na son hakan please. Muka yi sallama bayan mun ɗan taɓa hira da shi ina zaune lokacin a ɗakina. Miƙewa ne tare da ƙulle ƙofar shiga ɗakina na fito na fara zuwa gurinsu. Na fito na fara zuwa gurin su Mama da Tumba don in duba yaran sai na iske har Mama ta ba su abinci ta yi musu wanka har sun yi barci ko daga can bayan mun ɗan taɓa hira kaɗan da su. Ɗakin Mariya na faɗa kuma don duk dare kafin in kwanta sai na bi su na ga halin da suke ciki. Zaune suke ita da Aisha har da Maman Umar suna hira. Ga wayarta na waƙar Hausa a gefe. Direct wajen wayar na nufa na kashe. Dariya ta kama min tana faɗin ai dama tun da na shigo ta san zan kashe wayar ne. Zama ne a bakin gado muka fara hira da su. Hirar bikin Amal suke mana na zuwansu Sudan kai amarya. A cikin gatse na ce musu saura mu kai wa 'yan Nijar tasa. Saura mu kai wa 'yan Nijar tasa amarya su kuma mu ga yadda za su yi mana ko. Har suna saurin haɗa baki suke faɗin wace ce za a kai Nijar kuma? Ce musu ne wata ce nan maƙwabciyarmu ce. Mama Umar ta kalle ni tana dariya ta ce min ai ina ga kamar bikin suna za mu fara sha kafin na maƙwabtan ko? Ɗan murmushi ne na ce mata har da ke cikin 'yan min sharri ko? Washe gari duk yadda na so Abba ya sauko hakan bai yiwu ba saboda ƙofar ɗakinsu yana a rufe alamar ba su tashi ba kenan ga shi rana har ya soma fitowa a lokacin. Sau biyu Sharif yana bugo min waya don ya ji ko an tafi asibitin. Sai da ta ga dama don kanta ta buɗe side ɗin kafin su fito sai da aka ɗauki wani ɗan lokaci. A raina na ce lalle wannan matar ta kai muguwar gaske. Don ciwon ba a jikinta yake ba shi yasa ta yi haka ko? Tana fitowa ta zauna cin abinci Abba yana zaune cikin jallabiyar shi fara. Na zo har inda yake na gaishe shi da kwana tare da shaida mai cewa direba yana jiran shi tun ɗazun Dr. Kamal ya kira waya. Bayan fitarsu na bi bayansu da kallo cikin tausayin Abba wanda sai yadda Hajiya Mama ta yi da shi saboda haƙurin shi. Babu abin da ke damun Abba sai hawan jinin da ya mai kamun ƙwarai. Gashi kuma ba wani kulawa yake samu a gurin Hajiya Mama ba, wacce ita ta kanta take yi yanzu duk ƙarfin hali ne kawai ya rage mata. Tare suka dawo da Dr. Kamal ya zo ɗauke da maganin da yake son a ɗora Abba a kai. Mariya ce ya kira ya ce ita ce yake son ta dinga ba Abba magani har kwana 3. Kafin a ƙara mai wani awon, fuskar Hajiya Mama na kalla don ganin ko za ta yarda da abin da doctor ya ce. Yatsuna fuskarta take yi kamar mai jin kashi ko warin mutane. Wasu takardu doctor ya miƙo min ina dubawa na dariya a lokacin. Ina biye a bayan doctor na ce mai African peoples. Takardun shaidar haihuwar su twins ne aka yi da sunan a Saudiya aka haife su. Da yamma ranar su Sharif suka dawo daga US, direct gurin Abba ya nufa don gane ma idon shi halin da Abban yake ciki. Sai da ya gama tambayar Abba lafiyar jikin shi tukun sannan ya juyo ya gaida Hajiya Mama ta amsa mai cike da basarwa da kuma takaici a zuciyarta don ganin yadda Sharif ya koma cikakken mutum mai faɗa a ji. Yana shiga side ɗin shi ya samu har na haɗa mai ruwan wanka. Sai da ya ɗan rungume ni na ɗan wani lokaci tukun sannan ya sake ni ya faɗa bayi. Abinci ya ci daidai lokacin da yake gamawa doctor ya kira shi don jin ko ya iso lafiya. Sai da na kwashe duk kayan da ya ci abinci na gyara gurin lokacin yana ‘yar daƙilar system ɗin shi. Sai dai duk rabin hankalin shi na a kaina. Yana ganin na gama muka wuce bedroom lokaci guda sai da na koma side ɗina na gyara jikina da kyau. Sannan na isa gurin mai gidan. Duk da ba wani daɗewa ya yi ba a can ɗin duk da haka dukkaninmu kowa na ƙoƙarin nuna wa ɗan uwansa yadda ya missing ɗinsa.
Ba ƙaramin soyayya Sharif ya nuna min ba a ranar, kamar wanda ya shekara baya tare da ni. Sai da komai ya kammala a tsakaninmu ya ɗan jawo ni zuwa jikin shi kamar mai min awo, ya ce, "Kin ko tafi awo? Fatima?" Sai da na ji wani dam. Dan san ni ba na son harkar awon nan. Kaina na ɗan kwantar a saman ƙirjin shi sannan na ce mai, "A'a, ban je ba gaskiya." "Saboda me?" Ya faɗi cikin ƙaraji. Na ce, "Kai nake jira ka dawo mu tafi tare." Hanci na ya ja min ya ce, "Ban san me yasa ba kya son zuwa asibiti ba, Fatima. Gaskiya gaskiya hakan zai iya kawo mana matsala tunda na ga ke baki damu da lafiyar ku ba ke da bebin. Don haka gobe idan Allah ya kai mu ki shirya tun da safe mu tafi ki ga likita." Hakan aka yi, don wannan karon har EDD an rubuta min kuwa. Don yanzu wata na 7 kenan nake ciki. Ina kallon yadda Sharif ke jin daɗi a ranshi har sai da ya bayyana a fili.
Ina kallon yadda Sharif ke jin daɗi a ranshi har sai da ya bayyana a fili. A hankali na ɗan sassauta muryata na ce, "Sai a rai ya bani wahala, please." Yayin dariya ya kamo hannuna ya matse a cikin nashi gam. Ya ce, "Ai likita bai ce haka ba, kin ga kenan likita ma ƙila so yake in ƙara kaifi, in ƙara ƙaimi fiye da da." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.